أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
مجده الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. صدق ربنا الكريم، صدق الجواد العظيم.
تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan a nan gadon kaya a cikin garin Kano, a wannan yammaci na ranar Juma'a, 10 ga watan Rajab, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama 1435, wanda kuma yake daidai da 9 ga watan 5 miladiya ta 2014, a wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara, wanda ba mu gama karkare tafsirin wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Saboda haka za mu koma mu gama ta sannan mu shiga aya ta gaba. A gabanin wannan akwai sanarwa dangane da asusun Sautul Haq. Yau ne ya kamata a ba da taimakon nan da aka saba bayarwa duk wata. Muna fatan yan uwa za a yi ƙoƙari a taimaka, Allah ta'ala ya ba da lada. Bismillah, Malam Abdurrahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله ودعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Na'am. A gabanin mu shiga tafsirin wannan ayoyi ko ci gaba da tafsirin wannan ayoyi, akwai tambaya ɗaya da za mu ansa. Wani ya rubuto yana tambaya a gaya masa hadisan Fatima radiyallahu ta'ala anha. To, na san kowa ya san asalin wannan tambaya, kuma da me ake nufi da wannan tambayar. Abinda ake nufi da wannan tambayar shine ana so a ce ahlus sunna a tsawon tarihi, tun daga kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama har zuwa kan mashahuran malaman da suka yi rubuce-rubuce dangane da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, irin su Imamu Malik, Imamu Ahmad, irin su Al-Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah da sauran malamai na hadisai, ana so a tuhume su ne da cewa makiya Ahlul Baiti Rasulillahi ne.
Cewa ba sa son iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, shi yasa sai suka ƙi rubuta hadisan Fatima da Sayyidina Ali da Hassan da Husaini da sauran Ahlul Baiti a cikin littafansu. Suka share waɗannan hadisan, suka yi buris suka basu, a yayin da kuma suka rubuta hadisan irin su Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, wanda shi bai musulunta ba ma sai a shekara ta 7 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama, tare da cewa ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wa sallama shekara 3 ne kacal, amma duk da haka ya zama na hadisansa sun fi na Fatima, sun fi na Ali, sun fi na sauran Ahlul Baiti. To suke cewa wannan duk alama ce da take nuna cewa an kullawa waɗannan Ahlul Baiti na manzo sallallahu alaihi wa sallama kullalliya da ƙiyayya tun da jimawa, tun zamanin sahabbai har aka zo zamanin tabi'ai har zamanin limamai na shari'a. To wannan shine manufa da ta sa har ake jeho irin wannan tambayar. To amma har kullum mutanen da suke da karatu suke da hankali, irin waɗannan tambayoyi ba sa ruɗarsu. Domin wanda duk yake karanta tarihi, yake da ilimi, ya san abubuwa ana yin su ne da ilimi, to wannan tambayar ba za ta ɗaɗa shi da ƙasa ba. Zai san inda aka nufa kuma ansa ta ba mai wahala ba ce. Fatima radiyallahu ta'ala anha, yar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, tana ɗaya daga cikin dangin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da Ahlus sunna gaba ɗaya suke girmamawa. Wannan abu ne da babu mai ja akan wannan, dan ni dai ban taba ga wani musulmi ba musulmi ya ce baya son Fatima, ni ban taba ganin shi ba. A ce ga wani musulmi ne ya ce shi baya son Fatima bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ban sani ba ko a cikin kunan wani ya taba gani, ni dai ban taba gani ba. So babu wani wanda yake musulmi ne ya yarda Annabi sallallahu alaihi wasallam manzo ne daga Allah, amma ya ji cewa shi baya son Fatima ko baya son Ali, yana ƙyansa, ko baya son sauran jikokin manzo sallallahu alaihi wa sallama, ya ji cewa baya son su yana ƙyansu. Wannan a yanzu dai ni ban gan shi ba. Saboda haka wannan soyayya wani ɓangare ne na aƙida a gurin Ahlus sunna. Ba ma za ka zama Ahlus sunna ba sai ka so su. In ma baka so su ba, to wannan ka fita ma daga cikin sahun Ahlus sunna, ba za a taɓa lissafa ka cikin su ba, dole ka so su. Kuma soyayyar su ta musamman ce akan sauran sahabbai, ana da wani matsayi na musamman saboda karaba da suke da ita daga manzo sallallahu alaihi wa sallam. Batun hadisai kuwa, ce Fatima radiyallahu ta'ala anha bata ruwaito hadisai ko ba a samu hadisanta da yawa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin sunna, wannan ba wani abu da yake nuna ba, yana nuna kiyayya bane, saboda ba a samu din ba. Za a yi mata ƙarya ne? Ko ana so a rubuta ƙarya ne ba a samu din ba a rubuta an samu? A Fatima radiyallahu ta'ala anha kun sani cewa bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam wata 6 ta yi rak a duniya, wata 6 ta yi. Manzo sallallahu alaihi wasallama da ya koma ga Allah, bayan sa wata 6 ta yi ita ma ta rasu. Wanda a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama kowa ya ɗauko buƙatarsa ta ya fahimci wani abu, gurin Annabi ake zuwa. A gurin a lokacin ba wanda yake zuwa ya kwankwasa gidan Sayyidina Abubakar ya ce ga wata fatawa, ko ya kwankwasa gidan Sayyidina Umar, ballantana je gidan mata aure yana kwankwasa ya ce ta fito ta ba su fatawa. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam kowa ya tashi neman fatawa gurin Annabi ake zuwa sallallahu alaihi wasallam. Hatta mata in suka tashi fatawa ba gurin mata suke zuwa ba, gurin Annabi suke zuwa sallallahu alaihi wasallam. Wanda duk wanda yake karanta sira, yake karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san wannan. Hatta waɗanda suke nesa, waɗanda ba ma a cikin garin Madina suke da zama ba, in buƙatar fahimtar wani abu na addini ya taso, tasowa suke yi daga garinsu su zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ce ya Rasulullahi kaza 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 kaza. Kamar yadda Uqba ibn al-Harith yayi lokacin da ya auri wata mata, an yi biki an tare, wata tsohuwa ta shigo gidan ta ce ai ta shayar da su, kaga muharramai ne kenan. Saboda haka ya tashi ya ɗauki abin hawansa, bai zame ko ina ba sai Madina. Duk wannan doguwar tafiyar bai ji ta ba. Ya zo Madina, Ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa gashi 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 gashi, ya bashi kissar abin da ya faru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya zaka yi tunda ta riga ta faɗa, sai ka haƙura. To wannan misali ne daga cikin misalai masu yawa da suke nuna yadda sahabbai suke tashi daga guri mai nisa su zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam don jin fatawa a wajensa. Bayan ya koma ga Allah, to akan bibi sahabbansa. Fatima radiyallahu ta'ala anha bata daɗe ba, kuma na biyu kuma matar aure ce, tana gidanta. Na uku kuma a cikin waɗannan watanni guda uku duk tana cikin jimami na rashin mahaifinta. Saboda haka na farko ba jimawa ta yi ba, na biyu matar aure ce a gidanta take, a waje a masallaci a ko'ina ga sahabbai nan ko'ina baja-baja a lokacin. Dan lokacin ma ba a bar da yawa daga ba a ma fara fita an bar Madina ba, suna cikin Madina. Saboda haka duk wanda yake da tambaya yake da wata matsala gurin sahabbai zai je maza, ba zai je yana kwankwasa gidan Fatima ba yana cewa ki fito zan yi tambaya. Shi ma Sayyidina Ali ba zai ƙyale ba, shi a tambaye shi mana, dan me sai an tambaye matarsa? Saboda haka kowa ya zo zai je gurin sahabbai ne idan bai sani ba, in ƙaramin sahabi ne ya je tambayi babban sahabi, irin su Abdullahi dan Abbas, irin su Anas ibn Malik, irin su shi kansa Hassan da Husaini din, su je su tambayi manyan sahabbai su gaya musu, eh lokacin Annabi ga abin da yake gaya mana, ga abin da ya ce mana. Haka ba buƙata a je a shiga gidan, a je matar aure tana cikin wannan yanayi ma na jimami na rashin mahaifinta, mutane su riƙa tururuwa gidanta su ce sun zo fatawa. Ba na jin akwai wanda yake da tunani da zai yi haka. Saboda haka akwai sahabbai da yawa, ba buƙatar ma a je gurinta. Da ta yi tsawon rai yana yiwa a buƙaci wani abu da yawa da ta sani, kamar yadda Nana Aisha ta yi tsawon rai bayanta. Nana Aisha ta rasu bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama da shekara 58. Wannan wata shida, wannan shekara 58. In ka ebe shekara 10 na hijira da Annabi ya zauna a Madina, saura shekara 48. Ma'ana bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ta ƙara shekaru 48 a duniya. So kaga ta yi tsawon rai da za a yi ta zuwa ana samun munasaba daban-daban da za ta faɗi wasu abubuwa da ta ji. Don haka dan an jiyo abu da yawa daga wajenta an zo an rubuta, waccan kuma ba ta samu wannan lokacin ba, sai ya zama laifi? Sai ya zama laifi? Ba zai zama laifi ba. Kaga wanda zai zo ci ai kiyayya ce, bai san abin da yake ba, bai san abin da yake ba. Nana Aisha ta daɗe, haka na Abu Huraira misali. Abu Huraira shi ma a daidai wannan lokacin ya rasu, bayan wafatin Aisha da 'yan watanni. Shi yawa sai da tuna Aisha sallah bayan wafatin, shi ma da ɗan watanni shi ma ya rasu. Kaga shi ma ya waɗannan shekaru wajen 48 ko da tara. Ana cewa ƙarshen shekara ta 58 farkon ta 59 ya rasu. Kaga shi ma ya samu tazarar lokaci da har za a buƙace shi. Da yawa daga cikin sahabbai duk sun bar duniya, da haka ana buƙatar a ga wani sahabi a je a lulluɓe shi, ana son a je abin da ya ji a je a ɗorar a sauran garuruwa. Ai da haka ruwaya take yaɗuwa, ba shi mutum ne yake zuwa yana tallata ta a kasuwa ba, ɗalibansa da suke zuwa gurinsa suna sauraro su suke yaɗa. In ba a zo an ji a wajensa ba, ba yana nuna baya da shi ba. Yanzu a garin akwai masu ilimi suna nan shakundum a ilimi, amma ba wani ba lalle an san su ba. Ba yana nuna kuma ba su da ilimin ba, ko kuma a'a tsana ce, a'a ba su fito ba sadda za a san su. To kaga wannan yana daga cikin asbab da yasa sahabi zai yawan hadisi ko zai kankaranta hadisi. Abubakar radiyallahu ta'ala anhu a gurin ahlus sunna shine sahabi na farko a daraja da falala, shine na farko. Amma Abu Hurairah ya fi shi yawan hadisai. Wannan yana nuna ahlus sunna ba sa san Abubakar kenan, ko suna fifita Abubakar akan Abu Hurairah akan Abubakar? Abu Hurairah ya fi Abubakar yawan hadisai, ya fi Umar yawan hadisai, ya fi Sayyidina Uthman yawan hadisai. Shin wannan yana nuna a gurin ahlus sunna Abu Hurairah ya fi falala? Kaga ba haka ba ne. Ko a wannan yana nuna ahlus sunna sun tsana Abubakar? A in dai har an ce rashin ruwaito hadisan da yawa shi yake nuna tsana, To sai a ce ahlus sunna sun tsani Abubakar, sun tsani Umar, sun tsani Usman, saboda sun yawaita hadisai daga Abu Hurairah, amma sun yi tsebo kaɗan daga Abubakar. Abubakar shekara 2 yayi bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga shagulgula na sha'anin mulki, ga kuma fitintunu da suka kawo kai a daidai lokacin mulkinsa. Yana hawa kan karagar mulki aka fara samun wasu ƙauyawa daga gefe suka fara cewa su sun yi ridda, wasu suka fara fitowa suna cewa su annaba ne. To dole ya fuskanci wannan fitintunu ya magance su. Wanda zai fuskanci irin wannan fitintunu a matsayinsa na khalifa baya da lokacin da zai zo ya zauna a masallaci a kewaye shi ana karatu. Sannan ga sahabban da za su taimaka masa da yawa, waɗanda za su je su yi ta ba da karatu. Akwai matasa wanda sun yi karatu, akwai su Abu Sa'id al-Khudri, akwai irin su Jabir ibn Abdullah, akwai shi kansa Abu Huraira din yana da halka a cikin masallaci, akwai su Abdullahi dan Abbas, duk suna nan. Saboda haka sun ɗauke masa wannan ɓangaren, shi kuma a matsayinsa na khalifa sai tunkari waɗancan fitintunu. Su haka a zo a ce Abubakar zo ka zauna ka zama kai ne mai karantarwa bayan ga harkar mulki a gabansa, ba zai yiwu ba. To wannan shi yasa hadisansa sai zama ba su da yawa. Mu ahlus sunna tunda abin da hankali muke sai muka fahimci haka. Ba mu fito mun tuhumi wani ba da cewa baya son sayyidina Abubakar, tunda muna auna abu ne da hankali da ilimi, sai muka fahimci dalili. A sannan idan har wannan logic din shi zaka, wannan mantikin shi zaka hukunta mutane da shi, ka ce wanda aka ruwaito hadisansa, wanda ya ruwaito hadisai kaɗan baya son mutum, wanda ya ruwaito hadisansa da yawa kuma yana son shi. To in muka zo muka dubi su kansu ahlul baiti, mu ɗauki littattafan ahlus sunna mu duba mu ga yawan hadisan da suke cikin littattafan ahlus sunna na ahlul baiti da kuma tazarar da aka samu tsakanin ahlul baiti din da waɗanda ba ahlul baiti din ba. Kamar misali Sayyidina Ali. Sayyidina Ali a cikin Sahih Bukhari akwai hadisansa guda 98 bil mukarrar wanda suka maimaitu. In ka cire wanda suka maimaitu akwai 34 a cikin Sahih Bukhari kadai. A cikin Sahih Muslim akwai 38. In ka hada abin da yake cikin sahihai ne Bukhari da Muslim, 34 38 zai baka 72. Kaga a cikin mafiya ingancin littafai gurin ahlus sunna su ne Bukhari da Muslim, akwai hadisan Ali zalla, hadisansa ne ingantattu 72. Amma in ka ɗauko littafin Alkafi, shine wanda ya fi kowanne inganci, shine wanda ya fi kowanne inganci a cikin littattafan Shi'a. Hadisan Sayyidina Ali 66 ne. Kaga sahihai ne suna da 72, Alkafi yana da 66. Wanne ne a gaba? Sahihai ne su ne a gaba. Kaga da sai a ce kaga wannan ya tabbatar da cewa in dai har wannan ita ce soyayya, to mun fi su san shi. Kuma cikin 66 nan da yawa ba su inganta ba. In ka ware ingantattun ba su kai haka ba, wanda waɗancan kuma da suke cikin sahihai ne duk ingantattu ne. Sannan in ka duba a cikin littattafan sunna, hadisan Ali sun fi na Abubakar yawa, hadisan Ali sun fi na Umar yawa, hadisan Ali sun fi na Usman yawa. Za a ce kenan ahlus sunna ba sa son waɗannan ne uku, ko sun fifita Ali akan waɗannan uku? Wanda an san me muke faɗa a falala, a martaba, muna cewa Abubakar, Umar, Usman, Ali. To amma ta wajen ruwaya sai dai ya fi su yawan hadisai, saboda mu wannan ba shine ma'aunin ba, mun san dalili. Duk sun bar duniya sun bar shi, shi yana nan har sai da bayan shekara ta 40 bayan hijira sannan ya koma ga Allah. In ka ga dama ma kana iya ka ce hadisan a waɗannan mutanen uku, khalifofin nan guda uku gaba ɗaya in ka tara su a littafan sunna ba su kai yawan hadisan sayyidina Ali ba, in ka haɗa su su dukan. To akwai adalci ka zo ka ce saboda hadisan Fadima ba su da yawa alama ce ta ƙiyayya? Ba adalci a ciki. Sannan in muka zo Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim, akwai hadisi ɗaya na Fatima wanda Aisha radiyallahu ta'ala anha ita ce ta ji hadisin daga wajenta. Aisha da ake zagi Ita ce ta ruwaito hadisin daga wajen Fatima radiyallahu anha, wanda kuma hadisin ya ƙunshi falalar Fatima din. Bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam take tambayar ta cewa mun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rada miki wata magana kin yi kuka, ya sake rada miki wata magana sai kika fashe da dariya. To yaya haka a lokaci ɗaya kuka da dariya? To shine ta gaya mata cewa ya gaya mun cewa ajalinsa ya zo, wannan yasa na fashe da kuka. Sannan ya sake rada mun cewa ni ce zan riga kowa riskarsa cikin iyalinsa, wannan yasa na farin ciki na sa na dariya. To kaga wannan da ta faɗa Aisha ta ji kuma da munasaba ta ji, ba gashi an rawaito ba, kuma ba ya ƙunshi fallalarta ba. To amma ka ɗauko littafin Alkafi wanda shine yafi kowanne inganci a cikin littafin Shi'a na Kulaini, ka kabba hadisin Fatima ko ɗaya. To sai a gaya wa Alkafi shi Alkulaini abin da ake gaya wa Ahlus Sunna. Sai a gaya masa a ce shi ma maƙiyin Fatima ne, saboda haka su ɗau littafin su je su ƙona, ba ruwanmu, ba abin da ya shalle mu, in za su ƙona littafin su ƙona shi, ba ruwanmu. Tunda shi dai ya kawo hadisi ko ɗaya na Fatima, mu mun ka ɗaya an ce ya yi kaɗan, to shi bai kawo ko ɗaya ba. Al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, Al-Husayn a cikin Sahih Bukhari akwai hadisinsa guda biyu da yake ruwayarsa daga babansa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin Sahih Bukhari akwai biyu, a cikin Sahih Muslim akwai biyu, kaga akwai huɗu. A cikin Al-Kafi hadisi ɗaya ne. Waye a gaba? In dai wannan shine mizanin soyayyar, waye a gaba? To haka zaka samu littafan sunna suna cike da hadisan, saboda abu ne da in an samu a rubuta, ba a samu ba za a yi ƙarya ba. Ahlus sunna ba a san su da yin ƙarya ba, da ba su samu na sayyidina Abubakar ba sai kaɗan, iya kaɗan ɗin suka rubuta. Ba dalilin da yasa za su yi zuƙi ta mulli, ba dalili. Saboda wani ba zai zo ce dole sai kun kawo, babu za mu kawo. To haka nan in ka ɗauki Muhammadul Baqir a cikin Sahih Muslim yana da hadisai 19. Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn da ake cewa Muhammadul Baqir yana da hadisi 19 a cikin Sahih Muslim. Sayyidina Abubakar yana da hadisi 9. Inda wannan shine ma'aunin soyayyar, ya kamata ya zama na Sayyidina Abubakar yana gaba. Amma hadisan Muhammadul Baqir ba sahabi ba ne, ba tabi'i ba ne, atba'ut tabi'in ne. Amma da aka samu hadisansa 19, Imam Muslim ya samu hadisansa 19 ya rubuta. Na Abubakar kuma 9 ya samu, sai rubuta 9. A cikin Sunanin Nasa'i yana da hadisai 56, amma hadisan Abubakar 22 ne cikin Sunanin Nasa'i. In wannan ne mizani sai ya gabatar da hadisan Abubakar su fi yawa. Ja'far Sadiq dan shi Muhammad al-Baqir, Ja'far ibn Muhammad, Ja'far Sadiq a cikin kutubus sitta yana da hadisai 143. 143 a cikin kutubus sitta. To haka zaka, inda zaka ɗauki wannan logic din a ce da shi zaka hukunta su, to sai ko dai ka ce su ba sa san Ahlul Bait din, ashe su ma ƙarya suke yi, su ne ma maƙiyan, ba Ahlus sunna ba. Ko ka ce a Ahlus sunna ba suna fifita Ahlul Bait akan Abubakar da Umar da Uthman, tunda sun gabatar da yawan hadisai na waɗannan yayin da kuma na waɗancan manya sai zama na kaɗan. Saboda haka maganar cewa hadisan Fadima ba yawa, wannan yana nuna cewa Ahlus sunna ba sa son Fadima. Wannan magana ce wacce in aka ɗauke ta a mizanin ilimi ba komai bace. Zahabi a cikin tarjamar Fatima a cikin Siyar A'lam an-Nubala ya ce a cikin Musnad Baqi ibn Makhlad akwai hadisansa 18. Akwai hadisanta a cikin Musnad na Baqi ibn Makhlad. Musnad na Baqi ibn Makhlad shine abin da yafi Musnad din da yafi kowanne girma daga cikin masani da aka rubuta na hadisan manzo sallallahu alaihi wa sallama. To ya ce akwai hadisai 18 na Fatima radiyallahu ta'ala anha. To mu koma karatunmu.
Wannan shine darasi na 15. Allah ta'ala ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, idan har kuna shakkar abin da muka saukar wa bawanmu, fa'tu bi suratin min misli, to ku zo da wata sura daga kwatankwacinsa, wad'u shuhada'akum min dunillah, ku kirawo masu muku shaida ba Allah ba, in kuntum sadiqina, in har da gaske kuke, in har ku masu gaskiya ne. Fa in lam taf'alu, idan har ba ku aikata ba, walan taf'alu, kuma ba za ku iya aikatawa ba, fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara, ku ji tsoron wutan nan da makamashinta mutane ne da duwar watsu, uiddat lil kafirin, an tanade ta musamman domin kafirai. Muna magana akan mu'jizar Alqur'ani da kuma kasancewarsa dalili da yake nuna gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Mun tsaya inda Allah ta'ala ce fa'tu bi suratin min mithlihi, ku zo da sura kwatankwacinsa. A suratu Yunus fa'tu bi suratin mithlihi, wanda wannan yana nuna cewa kowace irin sura, ko mun gajartarta, mafi gajartar sura a cikin Alkur'ani ita ce suratu Alkautsar, ita ce mafi gajarta. To su dubi surar da tafi kowace gajarta a cikin Alkur'ani su kawo wata sura kwatankwacinta daga ɓangaren su. Suratul Asr, Imam Shafi'i yana cewa law tadabbara an-nas sura lakafatuhum, da mutane za su tsaya su yi la'akari, wato su ɗau darussan da suke cikin suratul Asr, da ita kaɗai ta ishe su su rayu. Akwai ruwaya daga Amr ibn al-As, kafin ya musulunta ya zo gurin Musailamatul Kazzab. Sai Musailama yake tambayarsa, ma za unzila ala sahibukum bi Makkah fi hadha al-hin? Yake tambayar Amr ibn al-As cewa me aka saukarwa da mutumin naku kuma a Makka, yana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Amr ibn al-As ya ce da shi, laqad unzila alaihi suratun wajizatun baligha, an saukar masa da wata sura gajeriya amma mai cike da fasaha, mai cike da balaga. Sai ya ce wa mahiya? Musailama ya ce wace sura ce? Sai Amr ibn al-As ya ce ita ce wal asr. Ya karanta masa wal asr innal insana lafi khusr. Daga nan sai Musailama ya ɗan kansa ɗan lokaci ya yi tunani, sannan ya ce ni ma an saukar min wata irinta, an saukar min wata kwatankwacinta. Sai Amr ibn al-As ya ce ma huwa, menene shi aka saukar maka? Sai ya ce surar da aka saukar min kwatankwacin wal asr ita ce ya wabru ya wabru innama anta uznanun wa sadr wa sa'iruka haqrun faqr. Ya wabur ya wabur, wabur wani abin nan ne, wata dabba ce da ake cewa reme, wata dabba ce kamar bera take amma tafi bera girma, bata kai mage ba. Hausa suna ce mata reme, a cikin duwatsu take. To shi ne ya ce ya waburu ya wabur, ya kai reme ya kai reme, inna ma anta uznanu wa sadr, kai kunnuwa ne kawai da ɗan ƙirji, saboda baya da jela, baya da dogon jela, sai kai kunnuwa ne biyu sai ɗan ƙirji. Wasa'iruka haƙurun faƙar, sauran jikin kuma a wulaƙance a banzance. Sai ya ce da shi kaifa tara ya Amr, ya kaga wannan surar? Sai Amr ya ce wallahi innaka la ta'lamu anni la a'lamu innaka takzib. Ya ce kai ka sani, wallahi kai ka sani, ni na san kai ƙarya kake. Allah ta'ala ya ƙalubalanci duk Larabawa a Makka da Madina a gurare daban-daban kamar yadda ya gabata, cewa su kawo wani abu kwatankwacin Alƙur'ani, tare da tsananin adawa da suke nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da yadda suke nuna ƙiyayya ga addininsa, amma duk da haka suka kasa. Allah ta'ala ya ce fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, idan har ba ku kawo ba to ba za ku iya ba. Lan tufidu ta'bid linnafi lit-ta'bid linafi ta'bid, kamar har abada ba za ku iya kawowa ba. Ita ma wannan kaga mu'jiza ce ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama, inda ya ba da labarin cewa wannan Alƙur'ani ba za a iya kawo kwatankwacinsa ba har abada, kuma haka al'amarin ya kasance. Gashi har zuwa yanzu babu wani wanda ya kawo kwatankwacin Alƙur'ani tun daga wancan lokacin har zuwa yanzu. To kaga in ba Allah ba, ba wanda zai iya wannan maganar, ya ce har abada ba za a iya kawowa ba, kuma ya zama na haka din ne har abada ya zama na ba a kawo ba. Wannan alama ce da take nuna cewa Alƙur'ani maganar Allah ce, Wanda shine mahaliccin dukkan komai, magana ce ta al-khaliq wadda bata yi kama da magana ta al-makhluqina ba. Allah ce fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara. A can baya Allah ta'ala ce wad'u shuhada'akum min dunillah, ku kirawo shuhada'akum. Suwaye shuhada'akum? Malamai sun yi fassara iri uku dangane da shuhada'akum. Wasu ka ce shuhada'akum ana nufin alihatakum, allolinku. Ku kirawo allolinku, abubuwan da kuke bautawa, su taimaka muku akan a kago wani abu kamar alqur'ani. Wasu malamai suka ce shuhada'akum ana nufin a'wanakum, ku kirawo masu taimakonku waɗanda za su tallafa muku, za su agaza muku akan ku kawo kwatankwacin alqur'ani. Wasu suka ce shuhada'akum ana nufin masu shaida, waɗanda in an kawo za su ba da shaida cewa eh, wannan abin ya yi daidai da alƙur'ani. Malamai sun yi waɗannan fassarori guda uku. Wad'u shuhada'akum min dunillah, ku kirawo masu taimaka muku, ku kirawo waɗanda za su ba da shaida, ku kirawo allolin da kuke bautawa, duk ku haɗu ku taru ku kawo kwatankwacin su in kuntum sadiqin, in kun kasance ku masu gaskiya ne. Allah ta'ala ce wa in lam taf'alu wa lan taf'alu, in ba ku aikata ba to ba za ku iya aikatawa ba. Duk da cewa Larabawa suna da masana sarrafa harshe da yawa a cikinsu, waɗanda kuma da dama daga cikinsu a lokacin suna gaba da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, da za su iya da sun tari wannan ƙalubale da tuni sun kawo. Bayan wannan kuma akwai wawaye, akwai 'yan goyon baya, akwai 'yan jagaliya da yawa waɗanda su kuma kawai kullum so suke su ga yaya za a ƙure Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da a ce zai yiwu ɗin, to ko su da sun yi ta ziga waɗancan mawaƙansu da masu fasaharsu akan cewa lalle su kawo ƙarshen wannan ƙalubale na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, dan ba za su yadda da wulaƙanci ba, ba za su yadda a nuna an fi ƙarfinsu ba, musamman ma a lokacin da suke ta ganin mutane suna ta tururuwa suna shiga addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan zai ƙara sa su su taryi ƙalubalen, su ga cewa sun kawo kwatankwacin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawo, amma hakan ta faskara, wanda wannan alama ce da take tabbatar maka da cewa wannan magana magana ce ta Ubangiji, ba magana ce ta wani ɗan adam ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda yake cikin sahihaini, hadisin Abu Huraira, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min nabiyyin min al-anbiya'i illa wa qad u'tiya min al-ayati ma mithluhu amana alaihi al-bashar, wa inna ma kana alladhi utituhu wahyan awhahu Allahu ilay, fa arju an akuna aktharahum tabi'an yawm al-qiyamah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani annabi face an bashi wata aya, wata mu'jiza wacce a dalilinta mutane suke musulunta su yi imani da shi. Yace to ni abin da aka bani wahayi ne, ni mu'jizar da aka bani, ma'ana mu'jizar da tafi kowace cikin mu'jizojina ita ce wahayi. Fa arju an akuna aktharahum tabi'an yawm al-qiyama, ina fatan ya zama na nafi su yawan mabiya ranar gobe kiyama. Saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da an bashi mu'jiza madiya, ita ce mu'jizar da Qurayshawa suka gani ido da ido, suka ganta ɓaro-ɓaro a fili, to kuma Allah ta'ala ya bashi wata mu'jiza wacce za ta zarce har zuwa tashin kiyama. Waɗancan mu'jizozi maddiya, mu'jizozin da ɗan adam zai gani, waɗannan sun yi amfani a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cikin Qurayshawa kuma yake nuna musu su. Sun yi amfani a lokacin, an nuna wa kafirai abin da ya shafi inshiqaqul qamar, iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar, duk sun ga wannan. Amma mu yanzu sai dai mu samu labari mu gaskata, amma ba a gaban mu aka abin nan watan ya tsage ba. To mu wacce ce mu'jizar da za ta ƙara mana yaƙini kuma ta sa wanda ba musulmi bai karɓi musulunci? To babu kamar Alƙur'ani. Alƙur'ani ita ce mu'jizar da har alƙiyama tashi tana nan a mu'jizarta. Don haka shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace ta a wannan hadisin. Ba wai yana nufin cewa ba shi da wata mu'jiza ba sai Alƙur'ani. A dukkan wata mu'jiza mu'jiza ce da ta ba da wato gudunmawarta a lokacinta, kuma aikinta ya ƙare a lokacin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa hannu a cikin ruwa yayi yawa, ya yawaita da ɗaruruwan mutane suka sha. Annabi sallallahu alaihi wasallama an ka ɗan abinci kaɗan, ya sa hannunsa a cikin abincin ya ishi ɗaruruwan mutane. Wannan duk mu'jiza ce Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna wa sahabbansa, waɗanda su waɗanda suka gani a lokacin su suka ganta, mu sai dai a rawaito mana mu imani da abin. Amma shi Alqur'ani mu'jiza ce da mai ɗorewa, mai zarcewa har zuwa tashin alkiyama. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ainihin ware ta da ambato. Waɗannan ayoyi guda biyu suna tabbatar da gaskiyar annabcin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, saboda na farko ƙalubalen da yake cikinsu, ƙalubale mai ƙarfi har da barazana ma ga mutanen da suke ji da kansu wajen fasaha da zalaka da sarrafa harshe. Aka ƙalubalance su kuma aka ce ba za su iya ba, kuma suka kasa. Sannan abu na biyu, aya ta ƙunshi ba da labarin gaibi, abin da yake gaibi ne, shine cewa har nan gaba ma ba za a iya ba, walan taf'alu. Sannan kuma abu na uku har ila yau da yake tabbatar da gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, inda a ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba mai gaskiya ba ne, to wannan irin cika baki haka ga wanda baya da gaskiya zai wahala ya ce har abada ba za a iya ba, tunda ɗan abu kaɗan idan ya faru wanda yake nuna an kwaikwaya ɗin shi kenan an rusa shi. To har ya fito ya ce wa illan taf'alu fa illam taf'alu wa lan taf'alu, alama ce da take nuna cewa wannan maganar ba tashi bace, magana ce ta Allah. Ce fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara, ku ji tsoron wutar da waquduha an-nas, mutane ne makamashinta, wal hijara da kuma duwar watsu, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa ammal qasituna fakanu li jahannama hataba. Amma waɗanda suke karkatattu, waɗanda suka karkace wa gaskiya, to waɗannan sun kasance kirare ne na rura wutar jahannama. Allah ta'ala yana cewa innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. Innakum wa ma ta'buduna min dunillahi, ku da abin da kuke bautawa ba Allah ba, hasabu jahannama, kiraren wato jahannama ne, antum laha waridun, ku masu shiga ne gare ta. Saboda haka wasu malamai suka ce abin da ake nufi da waqudu hannasu wal hijara, ana nufin mutane waɗanda suka kafircewa Allah, wanda Allah ta'ala zai kona su da wannan wuta, sai kuma alhijara duwar watsu. Wasu malamai suka ce ana nufin gumakan da suka bauta ba Allah ba, Ubangiji ta'ala zai haɗa su gaba ɗaya da abin da suke bautawa ya jefa su cikin wuta, domin su ƙara tabbatarwa da cewa waɗannan abubuwan da suke bauta ba abun bauta ba ne. Innakum ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam. Sannan Allah ta'ala ce uiddat lil kafirin, an tanadi wannan wuta musamman domin kafirai. Uiddat, an tanadi ita wannan wuta wacce waquduha an-nas wal hijara, wacce mutane da duwar watsu su ne makamashinta. Zai yi damirin uiddat ya koma zuwa ga duwar watsu din, kamar yadda Ibn Mas'ud yake faɗa, ce uiddat, an tanadi waɗannan duwar watsin lil kafirina domin ainihin ƙona kafirai da su. To amma babu wato munafati tsakanin ka ce uiddat lil kafirin, an tanadi wutar, ko an tanadi makamashin rura wutar, tunda da wutar da makamashinta duk kusan abu guda ne. Malaman Ahlus sunna sun yi hujja da wannan da ire-iren wannan akan cewa wuta Allah ta'ala ya riga ya halicce ta, tana nan, ba wai sai nan gaba za a halicce ta ba, tunda har Allah ta'ala ya ce uiddat, an tanade ta. Don abin da aka ce an tanade shi kaga yana nan, abin da baya nan, abin da nan gaba za a yi shi ba a cewa an tanade shi. To da Allah ce uiddat ya nuna akwai wuta din tana nan. Wannan raddi ne ga masu bin aqida ta mu'tazilanci, waɗanda suke cewa wuta ba a halicce ta ba sai dai nan gaba, sai nan gaba a ranar gobe kiyama sannan Allah zai halicci wutar. To wannan ayar Ahlus sunna suna raddi ga wannan aqida ta mu'tazila, waɗanda suke cewa wuta ba a halicce ta ba sai nan gaba. Akwai hadisai da yawa waɗanda suke nuna cewa wuta tana nan, an halicce ta, lokaci kawai ake jira domin a jefe a cikinta, Allah ya tsare mu. Akwai hadisi a cikin Sahih Bukhari da Muslim na Abu Hurairah radiyallahu anhu, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa tahajjatil jannatu wan nar, faqalat an-nar uthirtu bil mutakabbirin wal mutajabbirin, wa qalat al jannatu ma li la yadkhuluni illa du'afa'u an-nas wa saqatuhum. Qala Allah tabaaraka wa ta'ala lil janna anti rahmati arhamu biki man asha'u min ibadi, wa qala lin nar innama anti 'adhabi u'adhibu biki man asha'u min ibadi, wa likulli wahidatin minhuma mil'uha, فأما النار فلا تمتلئ حتى يضع رجله فتقول قط قط، فهنالك تمتلئ ويزوى بعضها إلى بعض، ولا يظلم الله عز وجل من خلقه شيئا.
Wa amma aljannatu fa inna Allah azza wa jalla yunshi'u laha khalqa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa da wuta da aljanna sun yi musu, sun yi wato jayayya. Faqalatin nar, sai wuta ta ce, uthirtu bil mutakabbirina wal mutajabbirina, an wato zaɓe ni dan in zama matsuguni, dan in zama mazauni ga masu girman kai da masu nuna isa, masu saban Allah. Wa qalat aljanna, ita kuma aljanna sai cewa ta mali la yadkhuluni illa du'afa'un nasi wa saqatuhum, me yasa ni babu wanda yake shiga ciki na sai mutanen da suke da rauni, waɗanda suke yan jigari jigari? Me yasa sai su ne za su shiga, waɗancan kuma waɗanda suka cika duniya da girman kai da isa da ƙasaita da saban Allah, su kuma za a kai su wuta? Sai Allah ta'ala ya yi hukunci tsakaninsu, ya ce anti rahmati arhamu biki man asha'u min ibadi. Ya ce wa aljanna, ke rahamata ce, ke rahamata ce da ke nake jin kan wanda na so daga cikin bayina. Ita kuma wuta ya ce anti azabi wa azibu biki man asha'u min ibadi, ke kuma azaba ta ce da ke nake azabta wanda na ga dama daga cikin bayina. Wa li kulli wahidatin minhuma, a wata nuskhatar Imam al-Bukhari, wa li kulli wahidatin minkuma mil'uha, kowace za ta samu wanda su cika wannan, wato za su cika ta. Fa amma an-naru fala tamtali, wuta ba za ta cika ba, ayi ta zubawa, ayi ta zubawa, ba ta cika ba. Yawma naqulu li jahannama hal imtala'ti fa taqulu hal min mazid. Ranar da za mu ce wa jahannama kin cika ne, ta ce akwai ƙari, akwai daɗi. To ba ta cika ba hatta ya da'a rijlahu, sai Ubangiji ta'ala ya sanya ƙafarsa, sai ta ce qat qat, ya isa, ya isa, ya isa. Fa hunalika tamtali'u wa yuzwa ba'daha ba'd ila ba'd, anan ne za ta cika maƙil, sashin sai sashin ta takura sashi. Ita kuma aljanna, Allah ya ce wala yazlimu, annabi ya ce wala yazlimu Allahu ahadan min khalqihi, Allah baya zaluntar wani daga cikin bayinsa. Ba za a ɗauko wani wanda bai cancanta ya shiga wuta ba a kai shi wuta dan dai ta cika. Amma ita aljanna, fa inna Allah yunshi'u laha khalqa, gidajen da ba a samu masu shigarsa ba a aljanna, sai Allah ta'ala ya halicci wasu halittu daban, sai a saunar da su a cikin gidan aljanna. Akwai hadisi har ila yau a cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira shi ma, da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ishtakatin naru ila rabbiha faqalat rabbi akala ba'dhi ba'dan fa'adhina laha bi nafasayn, nafasin fi ash-shita'i wa nafasin fi as-sayf, fa ashaddu ma tajiduna min al-harri wa ashaddu ma tajiduna min az-zamharir. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wuta ta koka wa Ubangiji, ta ce ya Ubangiji, sashi na fa yana cinye sashi, wato saboda bala'i da tsanani, ce sashi na na cin sashi. Sai Allah ta'ala ya ba ta dama ta limfasa sau biyu a shekara, limfasawa sau ɗaya a lokacin sanyi, ɗaya a lokacin zafi, lokacin zafi irin wannan lokacin. Ce fa ashaddu ma tajiduna min al-harri, to na limfasawa lokacin zafi din shine wanda kuke ji a yanzu nan. Sannan wa ashaddu ma tajiduna min az-zamharir, wanda kuma kuke ji tsananin sanyi da kuke ji, shi kuma limfasawa ne ta biyu. Waɗannan hadisai duk suna nuna cewa akwai wuta tana nan, ba sai nan gaba za a yi ta ba. Har ila yau akwai da yau hadisin Abu Hurairah a cikin Sahih Muslim da yake cewa kunna ma Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, wata rana muna zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, iz shami'a wajbatan, sai Annabi ya ji wani rugugi, ƙarar faduwar wani abu. Sai Annabi ya ce tadruna ma hadha, kun san wannan, kun san menene wannan? Qulna, sai muka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa ne suka sani. Qala hadha hajarun rumiya fi an-nari منذ 70 kharifan fa huwa yahwi fi an-nari al-ana hatta intaha ila qa'riha. Annabi ya ce wannan wani dutse ne wanda an jefa shi tun shekara 70 aka jefa cikin wutar jahannama, bai je kasanta ba sai yanzu. Hadisin salatul kusufi, lailatul isra'i wal mi'raj, dukkaninsu suna tabbatar maka da cewa wuta da aljanna an riga an halicce su, suna nan, sabanin abinda mu'tazila suke faɗa. Haka nan da Allah ya ce uiddat lil kafirin, an tanaji wuta musamman domin kafirai. Wannan dalili ne da yake nuna cewa ahlut tauhidi, wanda suke da tauhidi, masu saban Allah amma suna da tauhidi, ba za su dawoma a wuta ba. Wanda duk ya mutu akan la ilaha illallah, ya zo da rukunnan musulunci ɗin nan da ya zo da rukunnan imani ɗin nan guda shida, to wannan muwahhid ne mai kadaita Allah.
Saboda haka ba zai dawwama a wuta ba, ko da kuwa Allah ta'ala zai sa shi wuta, zai sa shi ne domin ya hora shi na wani ɗan lokaci, a fitar da shi da imaninsa zuwa ga aljanna. Mafi kuma wato talaucin 'yan aljanna shine wanda za a bashi aljanna riɓi 10 na duniya gaba ɗaya, shine yafi kowa talauci. Allah ya ce uiddat lil kafirina, an tanade ta musamman domin kafirai. Kaga cewa domin kafirai ya nuna cewa nan gidansu ne na dawwama. Duk wanda ya shiga ba kafiri ba, in ya shiga ma gidan jahannama baƙunta ce ta kai shi, zai fita, zai bar musu gidansu. Domin Allah ta'ala cewa la yaslaha illa al-ashqa allazi kazzaba wa tawalla. Babu wanda yake shiga cikin wuta ya ƙunu da ita illa al-ashqa, sai wanda yafi kowa tsiya cewa. Allah ya sashi sifanta shi sai ce allazi kazzaba, wanda ya ƙaryata, wato ya ƙaryata Allah, ya ƙaryata manzon Allah, ya ƙaryata musulunci, wa tawalla, ya juya baya, yayi ta saban Allah. To wannan shine zai ƙuna a cikin wutar jahannama, zai yi ta zama a cikin ta har abada. Saboda haka malamai na sunna har ila yau sun yi hujja da wannan akan cewa al-usatu al-muwahhidun, masu saban Allah amma masu tauhidi, ba za su dawwama a wuta ba, saboda ita wuta an tanade ta ne musamman domin kafirai. Allah ya ci gaba da cewa bashirin lazina amanu.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Allah ta'ala ya ce wa bashirin lazina amanu wa amilus salihati, kuma ka yi albishir ga waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyuka na ƙwarai, anna lahum jannatin, lalle suna da aljannatai, tajri min tahtiha al-anhar, waɗanda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashin su. Kullama ruziqu minha min thamaratir rizqa, duk lokacin da aka azurta su da wani arziki na 'ya'yan itatuwa, qalu, sai su ce hadha alladhi ruziqna min qabl, wannan shi ne aka azurta mu da shi gabanin haka. Wa utubihi mutashabiha, kuma an zo musu da shi yana kama da juna. Walahum fiha azwajun mutahhara, suna da mata na aure tsarkaka a cikin aljanna. Wa hum fiha khalidun, kuma su masu zama ne a cikin dindindin. Al'ada alqur'ani duk sanda ya tsoratar to kuma sai ya kwadaitar, duk sanda yayi gargaɗi kuma sai ya bushara. Dan wannan ya zama yana ƙara wato zaburar da mutum mai son aikata alkhairi ya aikata alkhairi, ya kuma yi ƙoƙarin wato daƙirar da wanda yake ƙoƙarin laifi ya dakata kada ya aikata laifinsa. Yayin da Allah ta'ala ya ambaci kafirai da abin da ya yi musu alkawari na narko na wutar jahannama, cewa wacce waquduha an-nas wal hijara, wacce mutane da duwar watsu su ne abin nan makamashinta, sai Allah ta'ala kuma ya kawo bushara ga mu'mine masu aikin da'a, ya ce wa bashirin ladina amanu, kayi albishir ga waɗanda suka yi imani. Albishir shine a baka labarin abin da kake so ka ji, ba kowane irin labari ba, labarin da kake so ka ji shi yake cewa albishir. Wasu malamai suka ce albishir a baka labarin da kake so ka ji kuma baka san shi ba, wato baka san in an riga an gaya maka ka riga ka san shi bai zama albishir ba, in ji wasu malaman. To amma wasu malaman suna cewa a'a, ba wai lalle sai ka tabbatar da cewa labarin da zaka gaya masa bai san shi ba sannan yake albishir. Zaka yi wa mutum albishir da abin da watakila ma ya riga ya ji, amma ba laifi ka ce da shi albishirinka, ka gaya masa abin ko da kuwa an riga an gaya masa gabaninka. Kalmar bishara ko at-tabshir galibi ana amfani da ita ne wajen alkhairi, ce albishirinka to abin da zaka ji mai kyau ne. Amma a wani lokaci akan yi amfani da kalmar bishara akan abin da ba na alkhairi ba, amma ana sa kaidi, wato za ta zo da kaidi, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa fabashshirhum bi'azabin alim. Fabashshirhum Bi azabin alim. Amma kaga da aka kawo bishara sai aka kuma kawo kaidi, shine bi azabin alim. Kai musu bishara, kai musu albishir da azaba mai raɗaɗi. Wannan ana gaya wa 'yan wuta domin ya ƙara zama baƙin ciki da ɓacin rai tattare da su, domin abin da zai zama mara daɗin ji a gurinka kuma sannan a kira shi bishara, kaga akwai tsokana a ciki. Allah ta'ala ce wa bashirin lazina amanu wa amilus salihati, kai bishara ga waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai. Aiki na ƙwarai shine aikin da ya haɗa sharuɗa guda biyu, in ka ga dama ka ce uku. Guda biyu, wato ya zama na aiki ne da aka yi shi don Allah, sannan kuma sharaɗi na biyu ya dace da koyarwar shari'a. Ya zama an yi shi don Allah kuma ya dace da koyarwar shari'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Wasu malamai suna ƙara sharaɗi na uku, ya zama na wanda ya yi shi kuma yana da kyakkyawar aƙida, saboda wanda ba shi da kyakkyawar aƙida ko ya aiki mai kyau wanda Annabi ya zo da shi da ikhlasi, to ba zai samu ladan ba, saboda babu kyakkyawar aƙida. Saka wa qadimna ila ma amilu min amalin fajalnahu haba'an mansura. Saboda haka sai an samu kyakkyawar aƙida. To idan aiki ya cika waɗannan sharuɗa, to babu shakka ya zama aiki na ƙwarai. Idan ya rasa ɗaya daga cikin waɗannan sharuɗa guda biyu, to bai zama aiki na ƙwarai ba. Ko da mutum zai yi abu dan Allah, amma abin ba Allah ta'ala da manzansa suka umarce shi da shi ba, to wannan ba a kiran shi amalus salih. Ko kuma mutum ya yi abin da Allah da manzansa suka yi umarni da shi, amma ba ya yi shi dan Allah ba, ya yi shi dan wata manufa ta duniya, shi ba wannan ba a kiran shi al'amalus salih. Allah ce ka yi musu bishara anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, suna da wasu aljannatayya. Lamun ɗin nan ta lahum lamul istihqaq ce, sun cancanci wannan aljannar saboda me? Saboda imanin da suke da shi da aikin da suka yi. La li zatihi, ba wai dan imanin da aiki ba, a'a, imanin su da aikin su wannan ba zai biya ni'imomin da Allah ta'ala ya musu ba, a'a, akwai kuma falala ta Ubangiji. Sun yi imani, sun yi aiki na ƙwarai, Ubangiji ta'ala ya dubi wannan sai musu falala da aljanna. Amma inda imanin su ne da aikin su na ƙwarai kadai, wannan bai isa ya shigar da su aljanna ba ko ya saya musu aljanna. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lan yudkhila ahadan minkum amaluhu aljanna. Qalu wala anta ya rasulullah? Qala wala ana illa an yataghammadani Allahu bi rahmatihi. Babu ɗaya daga cikin ku wanda aikin sa ne kawai zai sha sa aljanna. Sahabbai suka ce har kai ya rasulullah? Annabi ya ce har ni, sai dai idan Allah ta'ala ya lulluɓe ni da rahamarsa. To idan mutum ya yi aiki na ƙwarai, ya yi imani kuma ya yi aiki na ƙwarai, to ya cancanci Ubangiji ta'ala ya masa falala ya sa shi gidan aljanna da sharaɗin ya mutu da imani. Da sharaɗin ya mutu da imani. Wa man yartad minkum an dinihi fa yamutu wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Allah ya ce wanda duk ya yarda daga cikin ku ya bar addinin sa, fa ya mutu kuma ya mutu yana kafiri, to wannan ayyukansa da yayi duk sun rushe a duniya da lahira. Wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Kaga ashe sharadi ya mutu akan imaninsa, in yayi aiki na ƙwarai kuma ya mutu akan imani. Allah ta'ala ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam in ashrakta la yahbitanna amaluk walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Da sun yi shirka da ayyukan su gaba ɗaya sun rushe. Allah ce tajri min tahtiha al-anhar, ita wannan aljanna ƙoramu suna gudana ta ƙarƙashinta. Allah ta'ala bai faɗi nau'ukan ƙoramun da suke gudana ba, amma dai ya nuna mana cewa ba ƙorama ɗaya bace, ba biyu bace, ƙoramu ne. A wani guri can Surat Muhammad Allah ta'ala ya faɗi nau'uka daga cikin nau'ukan ƙoramun aljanna. Mathalul jannati allati wa'ida almuttaquna fiha anharun min ma'in ghairi asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa. Allah ta'ala ya ce misalin aljanna wacce aka yi wa muminai alkawari da ita, aka yi wa masu tsoron Allah alkawari da ita, fiha anharun min ma'in, a cikinta akwai ƙoramu, ba ƙorama ɗaya ba, ƙoramu na ruwan da bai gurɓata ba, ba gurɓataccen ruwa ba, wa anharin min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, da kuma ƙoramu na ainihin nono wanda ɗanɗanansa bai canza ba, wa anharun min khamrin lazzatin lisharibina, da kuma ƙoramu na giya mai daɗi domin masu sha, wa anharun min asalin musaffa, da kuma ƙoramu na zuma tatacciya. Ƙoramun aljanna ba rami ba ne, kamar da kasan ƙorama a nan rami ne, ƙoramun aljanna ba haka suke ba. Ibn Hibban ya fitar da hadisi da sanadi hasan daga Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce anharul janna takhruju min tahti tilali aw min tahti jibali misk. Wato ƙoramin aljanna suna fitowa daga duwar watsu ko kuma tuddai na turaren almiski. Ibnu Abu Duniya a cikin littafin Sifatul Janna ya kawo hadisi daga Muawiyah ibn Qurra daga Anas ibn Malik. Anas yake cewa la'allakum tazunnuna anna anharal jannati ukhdudun fil ardi, kuna tsammanin ƙoramin aljanna rami ne a cikin ƙasa? La wallahi, ba rami ba ne, innaha sa'ihatun ala wajhil ard, ƙoramu ne da suke gudana akan doron ƙasa, ba a cikin rami suke ba. Ihdaha fataiha lu'lu'u, ɓangaren ɗaya daga cikin ɓangarorin ita wannan ƙorama lu'lu'u ne, ɗaya kuma yaqutu ne. Wa tinuha almiskul azfar, ay alladhi la khilta fihi, tabanta kuma wato turaren almiski ne wanda yake babu gauraye a ciki. Imam Ahmad ya rawaito hadisi daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa fa idza sa'altumullaha fas'alullaha al-firdaus fa innahu wasatul janna wa a'la al-janna wa fawqahu 'arshur Rahman wa minhu yufajjar aw tufajjaru anharul janna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za ku roki Allah to ku roƙe shi da babban masaki, ku roƙe firdausi, fa innahu wasatul janna, ita ce aljanna da ta fi kowace tsada, kuma ita ce mafi ƙololuwar aljanna, sama da ita babu komai sai al'arshin Ubangiji, wanda kuma daga nan ne ƙoramunta suke fitowa. Saboda haka Allah ta'ala ya yi tanadi gidan aljanna wacce ya sifanta ta da cewa tajri min tahtihal anhar, ƙoramu suna gudana daga ƙarƙashinta. Za mu tsaya a nan saboda lokaci ya yi. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.